Ni kantin Ghana, kantin Ghana rama Allah ya kawo riba kai kuma Allah ya cikin wahala. A Allah ya biya Abdul girma. Da ake ciki ne.
My brother, how far?
Ka san kai nake.
Why I miss you today?
Wallahi Allah.
Where are you going now?
Kana ji, akwai wani batu, lokaci.
Okay, ya aka?
Wato kana ji na? Akwai wata yarinya ta nan gidan su Saminu.
Okay, na layin nan na can baya ɗin nan.
Eh.
Eh, ya aka yi?
Kana ji?
Eh.
In fa kai mun aiki mai kyau, saboda na san kai sele ne dan gidana.
Kar ka damu, ba matsala.
Aiki mai kyau kan iya ba kantin Ghana mutumi na.
Kuma inda nake mayan kantin Ghana nan.
Tattauna mutumi na, Allah wallahi.
To yanzu ya za a yi? Eh.
Yarinyar nan.
Eh.
Ina mugun kaunarta. Amma ka san ya za a yi? Na rasa yacce zan in gane mata, shi yasa fa na sawo abu. Ni ma ai na zama sele kamar kai ko.
Ba matsala, yanzu kawai a samu a je a yi aiki a kanta.
Eh, so nake ai mu je wajenta.
Eh.
In muka je wajenta, na dan fitan mata da kalamai.
Eh.
Ni ma dan da kusa. Kaga in naje da kai za ta ga girma.
Shikenan.
Yawwa. To shine nake son mu je wajenta.
Mu ƙarasa mana, me zai hana?
Mu ƙarasa tun To ai kuma ina jin kunya ne.
Eh mana. Kai! Aka ji Alaji. A je kawai.
To shikenan, mu wuce.
Kawai mu je, eh mana, mu je ai sallama da ita. Zuwa gidan ne, ka san fa tun da na je Ingila ne karatu ba na son nisa wallahi.
Jimina.
Ko kenan ne irin tasu?
Eh, daga nan za mu ɗan tsaya. Kaga sai in ɗan ɓoye kantin Ghana nan.
Kuma girma ne hakan fa Alaji.
Amma ta kamata saka.
A sa shi daga nan gurin.
Kaga in ka dawo nan nan ɗin nan da kake gani.
Nan?
Ko da kyau, nan ne gidansu.
Yes.
Yarinyar tana yi babba ƴar boko ce.
Allah mutum.
Allah, sunanta Zara.
Bari an ci wasan.
Sunanta Zara. Amma kana ji?
Babu sai. Eh.
A ga wani yaro.
Kai zo mu aike ka gidan nan.
Allah. Kana ji? Nan gidan, kaga nan gidan? Shi zaka shiga ka je ka kira mana Zara, ka ce ana sallama da Zara. Ka ji? Yawwa.
Sauri sauri ka dawo mu dan ba.
Dangerous.
A ya ne, ku ne kuke kiran?
Mu ne na yalla bai.
Wallahi mu
Okay, to. Ga su.
Tashi lafiya.
Lafiya wallahi.
Ya gida gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai saurayin naka.
Wallahi wannan ne.
Ya da kuna raba mu.
Shi ne nan. Kai ne.
A to ni ne?
Kai ne nan saurayinta.
Eh, ni ne.
Eh, wato Ƙa'idar gidan nan, duk wanda yake son yarinya a gidan nan, muna da sharuɗa da ƙa'idoji da
Ni ne, ni ne. Eh, yalla bai.
Saboda kun san yara ne sun yi karatu.
Eh.
Mun kai musu kuɗi.
Ai karatun ne ma ya sa. Yalla bai, karatun ne ma ya sa muka.
Shi sa to ba ma so yara yarinya ta je ta shiga wani gida ta sha wahala. Kun gane ai. Haka muna da ƙa'idoji.
Eh, yalla.
Yanzu to bari in karanto ma ƙa'idojin da suke.
To hawan ka'idoji ne yalla bai.
Ke wai haka ka'idoji?
Ai ƙwarai da gaske muna da ƙa'idoji.
So shikenan, bismillah.
To yalla bai, to yalla
Da farko ita dai gaskiya kullum da safe ana so a kawo mata shawarma.
Eh. Eh? Ina nake jin ana shawarma kamar gari ne ko?
Shabarma ko shabarma kake? Shabarma ta.
Okay.
Eh mana.
Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa.
Saboda ka san ita intelligent ce, akwai kai yarinyar.
Okay, so mu je zuwa.
Yawwa, kuma sannan ana siyo mata pizza.
Eh?
Pizza.
Pizza.
A kullum takan ci abinci kamar breakfast, ka gane?
To, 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 yalla bai. Eh, eh.
Kana ji?
Eh.
Kuma ita kitsanta
Miliyan 1.
Eh. Ah, to, eh.
Ko 500,000 fa ban taɓa gani.
To yanzu Ah, to ba kai waye ke son ta ne?
Mai gida. Shi ne nan.
A shi a ni ba.
Kuna raba mu.
Shi ne nan kai.
Yalla bai.
Alhaji.
Dama yalla bai, dama tallan abin da nake yalla bai na ka siya. A to ni bari ga nan yalla bai, sai an yi.
Kai.